أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جائل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا مؤذي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Yan uwa, kamar yadda kuke ganin mu yanzu haka da muka zo muka zauna a wannan bidiyo da muke buƙatar mu gabatar, ba komai bidiyon ya ƙunsa ba illa tsokaci akan abin da ya faru na ƙadiyyar ɗan uwanmu kuma abokinmu, wato Malam Abul Fatihi Sani Attijani, wanda ke zaune a garin Bauchi, game da irin abin da aka yi masa na cin zarafi saboda ya taɓa wasu daga cikin malamai na salafiya da izala. Kai tsaye wannan abu da ya yi, Malam Abul Fatihi ya taɓa musu malamansu da suke ganin cewa su abin da aka yi bai musu daɗi ba, kuma za su ɗau mataki. Alhamdulillahi, kuma mun ga irin matakin da suka ɗauka, wanda gabaki ɗaya bidiyon ya ƙunshi abubuwa ne guda uku. Na farko, muna masu taya murna ga dukkan salafawan Najeriya, ko mu ce salafawan duniya gabaki ɗaya, wadda suke irin wannan abin da suke yi a baya, wadda mun riga mun sani cewa gabaki ɗayan abin da suke yi a baya, zuba musu ido da aka yi ya sa suka ci gaba da yi, da kuma Malam Abul Fatihi ya zo yake karewa shehunanmu irin cin mutunci da ake musu, sai su kuma suka ga cewa ya kamantu yanzu a lokaci yayi da za su ɗau mataki, su yi wani abu, su nuna mana ma'ana suna da alaƙa da jami'an tsaro, jami'an tsaro za su iya ɗauka musu mataki. Muna musu murna ƙwarai, amma murna ce mai sa kuka insha Allah, saboda duk kowa ya sani a ƙasan nan, kafin 'yan ɗariƙa su fara zagin malaman wahabiyya, kafin su fara, su 'yan izala su ne farkon wanda suka fara zagin malamanmu, wanda daga cikin malamanmu suna haƙuri da duk irin abin da ake musu, amma sun ci gaba da yi, kuma aka zuba musu ido, ba a ɗau wani mataki irin wadda su suka ɗauka ba. Amma alhamdulillahi, kamar yadda muke faɗa, muna taya su murna ne. Taya su murna shine yanzu sun ƙara mana ilimi cewa idan aka fito aka ci mutuncin wani daga cikin malamai, ga yanda ake yi, a sa hukuma a ciki, ita kuma hukuma ta ɗau mataki. Lalle lalle mun ƙara ilimi, kuma in Allah ya yarda za su gani. Don wallahi muna da bidiyos ba ɗaya ba, ba biyu ba, la tu'addu wa la tuhsa, masu yawan gaske, wanda idan ka duba cikin bidiyos ɗin nan, kama tun daga kan Albanin da Malam Abul Fatih ya zage shi, za ka samu akwai bidiyon da gashi nan gashi nan irinsa. Za ka ga Albani yana cewa yanzu idan ka kira Sharif Ibrahim Sale ka ce masa ya zo a yi muƙabala da shi, ba zai yi ba. Amma idan ka kira Shehu Ɗahiru Bauchi ka ce masa ya zo a yi muƙabala da shi da su yaran nan, Shehu Ɗahiru zai zo, ba don komai ba sai ya zagi Shehu Ɗahiru a ciki. To kun ga irin wannan, idan an ce Albani da Shak Jafar suna da zuriya, suna da jama'a da dangi, an ci mutuncinsu, za a tare musu.
Wallahi kowa ya sani a ƙasar nan, idan batun zuriya ake magana, in ka ɗauko Shehu Ɗahiru Bauchi, ko kwatarsa Shek Jafar, ko kwatarsa Jafar bai kai ba wallahi, in a batun yawan zuriya ne. In ka ɗauko Albani, ko kwatar Shehu Ɗahiru bai kai ba, amma haka za ka ga Albani da yaransa suna fitowa suna zagin Shehu Ɗahiru, ba wanda ya taɓa kama su ya je ya kulle su saboda wannan. In ka dawo ta ɓangaren Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, shi ma za ka samu ana zuwa a mar irin wannan cin mutuncin. Kwanakin nan ma na ga bidiyon wani yaro yana ta yawo a Facebook, a matsayin irin na Sheikh Sharif Ibrahim Sale, wanda jikaninsa sun haifi yaron, amma ya fito yana kunduma mari zagi, ya cewa bai da ilimi, bai fahimci addini ba. Tare da ƙasar Saudi Arabia su sun yarda da Sharif Ibrahim Sale ya fahimci addini, domin suna iya yanke hukunci su ce amma ba za su zartar da hukuncin su watsa ba sai sun turo Sharif Ibrahim Sale ya duba. Idan har ya ce hukuncin ya yi, azartar, sai a watsa. In kuma bai yi ba, ya kawo gyara, za su duba gyaransa su saurara. Wannan mai wannan matsayin da idda malamanku ke zuwa su koyo karatu, su suke kallonsa a matsayin malamin da zai duba fatawarsu, amma yaro zai fito ya zage shi, tare da shi ma yana da zuriya, amma ba a ɗau mataki ba, an zuba ido. To in Allah ya so ya yarda, muna taya su murna, su sani wannan abin da suka yi sun sa wa yaransu ne da baibayi a ƙafarsu, wanda daga ka motsa zai ka da kai wallahi. Kuma sun sa ma yaransu wata sarƙa ne a baki, wanda duk wanda ya saki ya tsinka sarƙar, ya buɗe bakinsa ya ce wani abu akan shehunanmu, wallahi sai ya ga abin da zai faru. Lalle mu ma irin matakin da ya bi za mu bi wallahi. Lalle sai mun ɗau mataki, ba za mu ƙyale ba. Abu na gaba, a matakan tsaro, a jami'an tsaro, irin abin da suka yi su ma sun ƙara mana ilimi. Ashe su security SS, idan an je wani mutum ya zagi wani daga cikin malamai, yanda ake yi idan za a bashi, idan za a ba da, za a sa shi ya ba da haƙuri, yanda ake yi shine a sa shi ya kwaba kayansa, ya kwaba rigarsa, ya tsaya daga shi sai singileti, jikinsa ba riga, ko da ku ya kai irin girman Malam Abul Fatih din da yake limami ne da Juma'a, wanda ci masa mutunci shi ma ci mutunci a al'umma ne. To amma a matsayinsa na liman bai hana a kwaɓe masa kaya ba, bai hana a kwaɓe mar kaya ba, a sa ya bidiyo yana mai ba da haƙuri. To mu ma yanzu jami'an tsaro su ji su riƙe, mu ma duk wanda muka kamo ya zagi shehunanmu, tunda za ku ji akwai masu fitowa a ce Shehu Tijjanin banza, Shehu Ibrahim ɗin banza, duk irin wannan zagin da ake ga Sheikh Abul Fatih ya yi wa Albani, ya yi wa Jafar, to dukkansu yaransu suna zagin da ya fi irin wannan. To kun ga mu ma sai jami'an tsaro su ji su riki, duk lokacin da aka ce mun kamo wani ya mana irin wannan, to insha Allahu in an kawo shi, in suna so mu san mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya an mana adalci, shine za su kwaɓe masa rigarsa, ba hula a kansa, shi ma ya yi bidiyo ya ba da haƙuri, sai mu san cewa an daidaita mu duka a dukkan mu 'yan Najeriya ne, babu wani wariya a tsakani. Amma in muka kawo mutum ba a yi masa irin wannan ba, to fa lalle lalle za mu ce mu ba a mana adalci. Dan irin wannan tsarin ba za mu ci gaba da zuba ido yana faruwa ba wallahi. Lalle lalle za mu ci gaba da bin irin hanyoyin da suka bi wajen a kama mutum shi ma, ko mu kai ƙara a kama mutum shi ma a kwaɓe mar kaya sai ya ba da haƙuri. Don wannan ba akan Malam Abul Fatih aka fara ba, amma na Malam Abul Fatihin mun ga an mana abin da ya sosa mana rai, don ci mana zarafi ne mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Kuma wallahi wannan abin jami'an tsaro su ji, mu ma za mu ci gaba da kawo musu ƙarar masu zagin shehunanmu har sai sun gaji. Wannan shi ne daga cikin abin da muka so mu faɗa wa jami'an tsaro kenan, da su 'yan Izala su ji a ransu su riƙe. Lalle wannan abin da aka Mala Abul Fatihi ba zai tafi a banza ba, tunda a ƙasan nan mun gani irin su Dutsen Tanshi, Irin su Baffa Hotoro sun yi zage-zage, har ma su ba ma malami suka taba ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka taba. Amma da aka je Baffa Hotoro cikin girmamawa an bashi da kayansa a jikinsa. Amma Malam Abul Fatihi kuma fa sai aka ga ya kamata shi a kwaɓe mar kaya, dan ana so a ci masa zarafi, domin wannan idan doka ne da ya kamantu daga kan Baffa Hotoro ya kamata mu ga an fara. Amma alhamdulillahi, idan ma doka ce to za mu ci gaba da kawo mu ma mu gani a zartar akan sauran wanda za mu kawo sun zagi shehunanmu. Lalle lalle irin wannan muna da bidiyos kala kala, domin muna da bidiyon da wallahi Albani kan ma cewa ya shi Ibrahim duk garin da ya sauka sai an sama mar mata da zai kwana da su a ɗaki, ko gidajen mutane yake shiga ya karɓi ɗakunan da mata suke, mazansu su bar masa ɗakin shi ya ci gaba da kwana. Muna da irin wannan sharruka kala-kala da aka yi, wadda lalle lalle za mu bi kadu, ba za mu ƙyale ba. Wannan shine insha Allahumma rabbi, kas su ci gaba da dariya su dinga ganin sun ci banza. Wallahi abun ba abin dariya ba ne. Lalle lalle yaran su za su zo su fada irin wannan kangin da Malam Abdul Fatih ya fada insha Allahu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.